Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ɗan Adam. Shiri ne da muka ƙirƙire shi domin nishaɗantarwa da faɗakarwa ga ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. A cikin wannan shiri za mu riƙa karanta labaranku da kuka turo da kanku, walau wanda kuka ƙirƙira walau kuma wanda ya faru da ku a gaske. Misali wanda ya shafi soyayya ko kuma wani abin al'ajabi da ya faru da kai wanda ka san zai faɗakar.
Ka taimake ni baiti in kulla domin na kira.
A yau za mu fara shirin ne da rubutun shahararren marubucinmu, wato Sani Rogo, wanda ya rubuta mana wani takaitaccen labari mai suna Alheri Danko Baya Faɗuwa Ƙasa Banza. Za ku ji ina ta nishaɗi a cikin shirin domin shirin nishaɗi ne da faɗakarwa.
A zari raina mu jikinmu da duniya miyo ban kwana.
Alheri danƙo ne baya faɗuwa ƙasa banza. Shekaru sama da 15 da suka gabata, a lokacin nake yi wa mahaifiyata tallan rogo da ake ce min Sani Rogo Aikawa. A wannan lokaci idan ba mu sami rogon da za mu dafa ba, raina kan yi matuƙar ɓaci sosai. Tare da samun matsananciyar damuwa domin ba na so mu zauna haka ni da mahaifiyata. Na fi so ko yaya ne mu motsa domin mu rufawa kanmu asiri. A wannan lokaci ranaku da dama da ƙafa nake zuwa kasuwar Dakata tun daga Jakara, tafiyar kimanin awanni 3 zuwa da dawowa. Ina yin wannan tafiya ne duk don mu rufa wa kanmu asiri ni da mahaifiyata. Don ranar da ban samo wannan rogon ba, to lamarin kuma sai sannu. Wannan ce take ba mu damar yin wasu abubuwa kamar su tallar kunun zaƙi da kuma sauran abin da ba za a rasa ba don rufawa kai asiri. Sani Rogo yake cewa, wallahi Malam Saminu, har yanzu idan na shafa tsakiyar kaina ina jin alamun zaman faranti saboda tsabar talla. Duk da haka ba a samu wata rana. Idan aka ce iyayenka ba su da ƙarfi, to lamarin sai sannu, babu abin da ba za ka gani ba. To wata rana idan ba mu da abin da zami sai na tafi yawon jari bola, ba don komai ba don bana so na yi zaman banza. Akwai wani dattijo gadi yake yi a kasuwar Ƙofar Wambai. Shi ne ya fara bani shara ina zuwa ina zubarwa. Idan na zubar na dawo sai ya bani lada. To tun daga wannan lokaci kuma idan ba mu da rogon da za mu dafa, sai na tafi kasuwar Ƙofar Wambai domin na je na zubar da shara a bani lada. Wannan aikin zubar da shara da nake yi ana bani lada, a haka sai na samo wani abu na dawo da shi ya zuwa gida. Duk sanda zan zo kwasar shara kasuwar Ƙofar Wambai, idan na shigo kasuwar sai na zo na gaisar da wannan mai gadin har ƙasa. Bayan mun gama gaisawa da shi ne sannan sai na shiga kasuwa neman kwasar shara. Akwai wani mutum kuma irin marasa dariyar nan, kullum yana zaune yana karanta jarida a ƙofar rumfarsa. Ko gaishe da mutumin nan na yi baya amsawa saboda a wulaƙance yake kallo na. Kullum wannan mutumi kallon almajiri yake yi min, shi kuwa wancan tsohon kullum addu'a yake min yana cewa na ci gaba da bin mahaifiyata zan ga nasara a rayuwata. Wata rana na je zan watsa shara kwata sai muka afka cikin kwatar ni da sharar gabaki ɗaya. Tsamo-tsamo na tsinci kaina a cikin kwata wadda take cike da kashin mutane. Al'umma suka zagaye ni ana kallo na, aka rasa wanda zai ciro ni saboda cike kwatar take da ba haya. Wannan lokaci da nake cikin wannan kwata sai ga wannan mutum da yake jin haushina. Na ce da shi don Allah ya taimaka ma rayuwata ya tallafe ni ya fito da ni daga cikin wannan kwata. Wallahi ko kallo na bai yi ba. Ni dai ban san yadda aka yi ba, ko wani ne ya je gaya wannan tsohon mai gadi ko kuma ya aka yi, kawai sai ganin wannan tsohon ya taho da gudu a rikici. Sosai tsohon nan ya gigice tamkar ɗansa ne ya faɗa a cikin kwata. Cikin hikima da dabara tsohon nan ya shiga ya fito da ni daga cikin kwatar nan. Muka nufi gidan wanka ni da shi jikinmu ɓace da kashi, da kuma dattin kwatami wanda kwatar nan take ɗauke da shi. Wannan dattijo dai shi ne ya biya min kuɗin wanka kuma ya nemo min rigar da na sa na tafi gida. Allah sarki rayuwa. Har ta kai ta kawo na daina kwasar shara amma ina zuwa kasuwar Ƙofar Wambai muna gaisawa da wannan tsohon. Sannu a hankali har ta kai ga munzalin da ƙarfin wannan dattijo ya ƙare, aka mayar da shi garin su. Yanda ka san gurin mahaifina haka na zage nake zuwa garin su wannan dattijo tare da duk wata tsaraba da ɗa zai yi wa babansa.
Danginsu da komai da kowa nasa sun sani, mun zamanto tamkar wasu 'yan uwan juna. Duk sanda zan gitta kasuwar Ƙofar Wambai sai na tuno da wannan dattijon kuma in tuno da alkhairinsa. Sannan kuma in tuno da wancan mutumin da ya ƙi fito da ni daga kwata. To haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana. Wata rana na je wata jiha, ɗaya daga cikin jihohin da nake zuwa taron ƙungiya. Sai na je ofis ɗin wani mai gidana. Ofis ɗin na tarar cike da jama'a. Wasu sun yi kwana 2, wasu kuma kwana 1 suna son su gan shi. Amma ni kai tsaye nake shiga ofis ɗin, ana kuma girmama ni. To wata rana na fito daga wannan ofis ɗin mai gidan nawa, sai na ga wannan mutumin wanda ya ƙi ciro ni a kwata kuma mai hararata. Zaune na gan shi ya zo ganin wannan mutumin da nake zuwa gurinsa, fuskarsa cike da damuwa. Shi bai gane ni ba, amma ni na gane shi domin ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na je na durƙusa har ƙasa na gaishe shi, sai na lura ashe tare suke da ɗansa wani saurayi. Na je na saurari matsalolinsa, sai na ga matsaloli ne waɗanda za su iya kaiwa har sati 2 ba a kammala ba. Nan da nan na ce masa ya biyo ni, muka shiga ofis ɗin ogana. Na je na gabatar da shi, na ce masa yayan mahaifina ne. Wallahi in taƙaice maka dai, a ranar aka kammala masa dukkanin matsalolinsa kuma aka karrama shi, tare muka fito daga cikin ofis ɗin. Mai gidana ya ba su ₦20,000 su yi kuɗin mota. Muka fito tare da mutumin nan. Mutumin nan sai kallona yake yi. Muna fitowa na ce masa, "Baba, a sauka lafiya." Carab sai mutumin nan ya riƙe rigata tare da tambayata waye ni. Mutumin nan ya riƙa yi min magiya akan cewa sai na gaya masa wane ne ni da na yi masa wannan karamcin. Da dai har zan yi masa ƙarya, sai na kwashe labari na gaya masa. "Baba, ni ne mutumin da kake harara a kasuwar Ƙofar Wambai, ni ne wanda ka ƙi cirowa a cikin kwata." Allahu akbar. Wannan mutumin ya kai kimanin minti 1 yana kuka tare da rungume ni yana neman afuwata. To tun daga wannan lokaci sai muka ƙulla alaƙa mai kyau tsakanina da wannan mutumi. Ina zuwa har gidansa har gobe in je mu gaisa da shi da kuma 'ya'yansa har ma da abokansa. Na tabbatar da idan har hannunsa ya kai zai iya ganin wannan labari. Sannan kuma Baba Mai Gadi har gobe bai taɓa rasa komai daga gare ni ba. Allah sarki rayuwa, mu riƙa shuka alkhairi sannan kuma mu riƙa yafe sharri tare da yi wa juna afuwa. Mai saurare, wani darasi muka ɗauka a cikin wannan labari mai suna Alheri Danƙo Ne Baya Faɗuwa Ƙasa Banza? Kamar yadda Sani Rogo Aikawa ya rubuta mana, ya kuma tabbatar mana da cewa wannan labari na gaske ne kuma a kansa ya faru. Sani Rogo Aikawa ya ba da damar a yi amfani da duk sunan da ya sa a ciki.
Muna yi wa kai na mu illa kuma haka ba daidai ba. Yau duniya ita ce aka ɗauka, mun ka ƙyale kiyama, kuskurenmu ba ƙarami ba.
To a gaishe ka Abdul Artist da waƙarka ta shirin Ɗan Adam Bai Gane Ba. Wannan shiri na Algaita Media muna fatan zai sami karɓuwa a gurin ku.